Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, sarki zaki. Ina maka fatan alheri.
Shehu na. Amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To shehu na, ina rokan gafara.
Sarki zaki, a kar ka damu, kar ka damu, afallahu amma salafa.
Eh, muna rokan gafara. Wallahi mu yi haƙuri insha Allah. Eh, ba za mu kawo jinkiri ba next time.
Ina maka addu'a Allah ya tsare kai, ya tsare maka mutuncinka, mahaifiyarka da ta haife ka Allah ya mata albarka.
Na'am. Amin. Amin, amin, amin shehu na, amin shehu na, amin shehu na. To shehu, kana da minti 20 kai kuma.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi al-qa'il بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين الذي أمره ربه أن يقول: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Dan uwa Malam Suleiman, na yi mamaki ƙwarai da gaske, kuma akwai ta ɓangaren da zan maka godiya. Ina ganin cikin ittifaƙin da muka yi zai janyo ayoyi ne daga littafin Allah, sannan ya janyo daga sunnar manzon Allah wacce ne yadda da take min ilzami. Dan hadisan da ya je ya karanto a littattafan su ya karanto su, shi ta shafa, ni ba ta shafe ni ba. Sannan duk musulmin da bai da alaƙa da aƙidar shi a ba ta shafe shi ba. Wannan shi ne abu na farko ya sani, ba abin da ya faɗa bai faɗi komai ba, duk abin da ya faɗa dama shi ta shafa hujjarsa ce. Abu na farko, maganar dalili da yake yana da shi, shi dalili dama ya kasu gida biyu. Akwai dalilin da yake marfu, akwai dalilin da yake dama gairu maqbul. Idan irin wannan hujjar za ka kawo, kiristoci ma idan suka zo suna iya cewa suna da dalilin da ke nuna cewa annabi Isa dan Allah ne a Qur'ani. Idan suka ja maka inna masala Isa inda Allah huwa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, ya za ka yi ita? Idan irin wannan dalilin ne, shedan ma da ya ce wa Fir'aun da ya ce a gaban Allah ba zai yi sujjada ba ga annabi Adamu, ai ya kawo hujja, ya ce ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin, shi ma ya kawo hujja. Saboda haka wayannan dalilan da ka kawo dalilai ne da duk masu hankali sun fahimci ka kawo dalili ko baka kawo ba. Abu na gaba, ina gode wa ɗan uwa Malam Suleiman da ya ƙarfin hali ya fito ya jarumtar da da yawa malaman shi'a suka kasa. Menene shi ya fi yadda yin aiki da taƙiyya? Menene taƙiyya? Shi ne in fito in bayyana maka abu a zuciyata amma saɓaninsa, wannan shi ne taƙiyya. Wannan kuma wannan abin da shi Malam Suleiman ya yi, abin da da yawa ɗan shi'a suke amfani da shi kenan wajen yaɗa addinin shi'a. Isu isu su faɗa abin da suke so na aƙidar ku, su in sun shiga inda ba ɗan shi'a ba ne, in kuka ce suna zagin sahabbai, su ce wallahi tallahi ƙarya ake musu. Da haka wannan jarumtar da shi Malam Suleiman ya yi, ƙarfin hali ya fito ya bayyana haƙiƙanin aƙidar shi'anci wadda su malaman shi'a suka kasa fitowa su faɗa. To wannan addu'a za mu yi masa, mu yaba masa, kuma mu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi. A bai yi amfani da taƙiyya ba, tare da cewa taƙiyyan nan Allah da ya faɗe ta a suratu Ali Imran ya ce la yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. To ita taƙiyya asali musulmi ne yake makafiri, da haka duk wanda ke mu'amala da kai yake ma tafiya kafiri ya ɗauke ka. Ɗaya daga cikin malaman su ya faɗa ya ce at-taqiyya shine kitmanul haqq wa satru al-i'tiqadi fihi, ka koye gaskiya ka koye aqidarka. Sannan ya ce wa kitmanul mukhalifina wa tarku mubaharatihim bima ya'qubu dararan fi ad-din aw ad-dunya. Wannan shine taqiya. Ya faɗi wannan a littafin sa Sharhu Aqaid Saduq a shafi na 261. Ka gani da zan yi hujja ba littafin sunna na taho ba, littafin sa na shi'a na taɓa ne masa hujja. Abu na gaba, Muhammad Mughniyya yana faɗa yana cewa ita taqiyan nan hiya an taqula aw taf'ala ma ta'taqidu, shine ka faɗa ko ka.
Fil Mizan a shafi na 48. Tare da cewa a cikin ruwayoyinsu, kamar yadda ya zo cikin tafsirul Hasan al-Askari a shafi na 162, sun ce wai ya ce laular taqiyatu ma urifa waliyuna min aduwwina, ba dan taqiya ba da ba a san makiyinmu da masoyinmu ba. Sannan suka ƙara faɗa suka ce a cikin Usulul Kafi shine at-taqiyatu min dini wa dini abadi, suka ce Jafar Sadiq ya ce taqiyya lifa ka zo ka nuna wa mutane ba ka zagin sahabbai kuma kana yi. Sun ce duk ɗaya shi an da bai yi haka ba, wala imana liman la taqiyata lahu. Da haka yanzu a cikin ruwayoyin su ma idan aka ɗauka, shi kan shi bai da imani dan bai yi taqiya ba. Amma dai mu mun gode ma Allah shi da ya fito yake wannan bayanin. Abu na gaba, cikin muqaddimarsa ya faɗi wata kalma da Larabci cikin abin da ya karanta kafin ya kawo ayar zahar al-fasad fil barri wal bahri. Ya ce wa bani tuhu. Wannan kalmar da ya amfani da ita na wa bani tuhu, asali hadisi ne ya zo cikin Usulul Kafi. A cikin Usulul Kafi ɗin nan suka ce an tambayi ɗaya daga cikin imamansu, da aka tambaye su shin ya halatta mutumin da ba ɗan Shi'a ba a yi masa ƙarya, sai ya amfani da kalmar wa bani tuhu. To suna fassara kalmar bani tuhu ko dai ka kunyata shi ta hanyar ka gajiyar da shi ya kasa kawo dalili, ko kuma wa bani tuhu kai masa kirkiran ƙarya. Sai yanzu idan kai ba ɗan Shi'a ba ne, to a wajen ɗan Shi'a a wannan abin da ya karanta da Larabci da mutane ba su ji me ya faɗa ba, ya halatta a gurin ɗan Shi'a ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina maka abin da baka faɗa ba, ya ce ka ce dan ya cimma buƙatarsa. Ya koma cikin Usulul Kafi ɗin da Wasa'il Shi'a da Mustadrak Safinatul Bihar, zai ga cewa suka kawo shi daga Dawud bin Sarhan har zuwa inda yake cewa wato wa aqsimu min sabbin wal qawl fihi wal aqiqa wa bahikuhu. To da suka kawo kalmar wa bahikuhu su musu kirkiran ƙarya, sai suka tafi cikin wato sharhin Usulul Kafi sai suka yi ma'ana magana, suka ce ma'anan wa bahikuhu din shine ka kunyata shi, shine ka gajiyar da shi ya kasa kawo dalili, ma'ana ta ɗaya kenan ko. Sai suka ce ko kuma kai masa kirkiran ƙarya ɗin. Ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu wanda ya kawo a littafinsa wato Ayatul Lahi Al-Uzma Al-Qudi Asratin Naja, wanda ya kawo shi a tambaya ta 400 a shafi na 483 da 80 da 448, a tambaya ta 1245 aka tambaye shi aka ce hal yasubu al-kadhibu ala ahli al-bid'ah aw murawwij ad-dalala fi maqam al-ihtijaj alayhi? Shin ya halatta a gurin su duk wanda ba ɗan shi'a ba to dan bid'a ne? Ni in kana ahli sunna aka tambaye shi aka ce ya halatta ka kirkiri ƙarya kai ma ahli sunna, sai ce eh, in dai ƙaryar ce za ta sa ka iya lalata abin da ya kawo na dalili, to ya halatta ka kirkiri ƙarya ga ahli sunna, abin da bai faɗa ba ka ce ya faɗa. Matsalar su an ƙare ma Allah bai dace masa wannan mu'amala ba. Ya za mu yi faɗin Allah da ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu lit-taqwa? Wannan na kawo shi ne a ƙarƙashin maganganun biyu. Sannan ya yi magana ne ce Ahlul Baiti su suke fassara Qur'ani. Lokaci ya yi da ya kamata mu faɗa wa duniya cewa wayannan shi ƙarya suke ba su da alaƙa da Ahlul Baiti, alaƙa ta kusa ko ta nesa, sai alaƙa ta da'awa. Yanzu zan kalubalance shi kafin mu gama munazarar nan. Ina da wasu littattafan su guda huɗu, zan zo zan kawo masa hujja a ciki. Inda kana kallo na zan nuna maka kaga littafin Usulul Kafi. Ka gan shi nan.
Mhm.
Littafin ka ga littafin Usulul Kafi nan.
Masha Allah.
Ka gan shi.
Na'am.
To wannan littafin Usulul Kafi da littattafan su guda huɗu, التعظيم da al-istimsar da man la ya'zuru faqih, yana da hadisai sun kai hadisi wajen kusan wato 16,000 da ‘yan kai. Manzon Allah maganarsa a ciki 92 ne. Jafar Sadiq a lokacin da yake da magana 2,000 9,000 da 219. Na kalubalance shi a cikin waɗannan littattafan nasu guda huɗu da suke da hadisai kusan guda 40,000. Dan Allah ya kawo min hadisin na na Fatima a kowane littafi ƙwaya ɗaya ɗaya. A cikin Musnad na Imam Ahmad da wasu littattafai, ahli sunna sun rawaito hadisan na na Fatima guda 11. Yayin da Imam Ahmad shi kaɗai ya rawaito guda bakwai. Mashabagar Sayyidina Ali, Ali bin Abi Talib, a cikin littattafai na shi a gabaki ɗaya hadisi 690 yake da shi. A littattafan ahli sunna Sayyidina Ali yana da hadisi 1583. Abubakar sai Siddiqu da Umar da Usman sun ta fara hadisan da suka ruwaito ba su kai yawan hadisan da Sayyidina Ali ya ruwaito ba. Al-Hasan dan Ali bin Abi Talib a littattafan nan nasu guda huɗu yana da hadisi 20 da ainihin wato yana da hadisi 21. A daidai lokacin da a cikin littattafan sunna yake da hadisai sun kai 35. A cikin Al-Husaini bin Ali, duk rigimar nan ba da hadisan Sayyidina Husaini gaba ki ɗaya cikin littattafan nan ba hadisai ne guda bakwai. A lokacin da ahli sunna suka yi wasu hadisan Sayyidina Husaini hadisi 43, tsakaninku da Allah, in wannan shi ke nuna ƙaunar ahlul bait, da mu da muka ruwaito adadin hadisai masu yawa daga waɗannan da su da suke masa ƙarya, su suka ruwaito hadisan ahlul bait? Kuma na ƙalubalance shi kafin mu tashi a littattafan nan nasu guda huɗu ya kawo mun kowane littafin hadisin na na Fatima da ta ruwaito. Ku daina wa mutane cewa wai ko kuke bin ahlul baiti, mazhaba ta ahlul baiti, mazhaba ta kaza. Matsala ta gaba cikin matsalolin da ya magana, kamar yadda na faɗa nake cewa maganganun da ya yi bai lizince ni ba. Ya koma littafin saka usulul kafi, gashi a hannuna. A babu da ya kawo babi na 22, al'aqd bis sunna wa shawahid kitab. Ya kawo hadisi iddatun min ashabina, ya kawo isnadi tiryan tiryan har zuwa ga ainihin wato Jafar Sadiq suka ce ya ce kullu shay'in mardudun ila kitabillahi ila kitabi was sunna wa kullu hadithin la yuwafiqu kitaballahi fa huwa zukhruf. Wayannan hadisan da yake kawowa a cikin littafin su suka ce duk wani hadisi da bai dace da Qur'ani ba a yi watsi da shi. To wayannan hadisan da yake kawowa sun dace da Qur'ani? Da yake nan wayannan ya ga kawo gasaran cewa wato kullu ma yukhalifu kitaballahi falam aqulu, suka ce annabi ya huɗu ba ya ce duk abin da aka faɗa wanda ya saba wa littafin Allah ba ni ya faɗa ba, amma abin da bai saba ba ni na faɗa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Cikin maganganun da ya yi magana bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya mutu, ya ce sahabbai suna kan saqifa, wai ba sa nan aka binne shi. Wannan magana zai faɗa ƙarya ne, ba haka ake ba. Mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da annabi ya rasu, tun da sahabbai suke a duniya ba su taɓa ganin bala'i ba irin rana.
Sallallahu alaihi wasallam. Shehu
Na rantse da Allah, in ba bala'in tashin alkiyama ba, babu bala'in da yake mutuwar manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam. Shehu, kana da minti 8.
Sahabban annabi ba kamar an
Kana da minti 8. Kana da minti 8. Sauran ka minti 8.
To sahabban annabi ba kamar annabawan bani Isra'ila ba ne da ya zamanto sun saba mu'amala da annabawa, sun ga yadda ake mu'amala da su. Shi yasa lokacin da annabi ya rasu, rikicin farko ma da aka fara, ya rasu ko bai rasu ba, aka samu matsala. A ina za a binne shi? Matsala. Wajen sallah, kowa daidai aka yi masa sallah. Wannan yasa dole sai aka ɗauki kwana 3. Da aka yadda rayuwar annabi da jikinsa ba iri ɗaya ba ne da na raguwar mutane, haka ya zamanto shi yasa mutuwarsa dole ya zamanto jimamin da yadda aka samu kai ba zai zama ɗaya da ragowar mutane. To sannan cikin maganganunsa da ya faɗa, ya ji ya janyo aya ya kawo da harar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un. Dan Allah dan uwa, idan kana karanta Qur'ani ka fahimce shi ka gane shi, me alaƙar sayyidina Abubakar da wannan aya? Shi fa Allah fa cewa yi zaharar fasadu, banna ta bayyana, sai ce fil barri wal bahri. Abubakar bai taɓa zuwa Da abin da ya zo cikin abin da yake na littattafansu. Ɗaya daga cikin waɗanda ya faɗa ya ce shugabanninsu ne, idan suka yi magana suna da gaskiya. To ya koma cikin littafin As-Sawa'imul Muhriqa littafin a shafi na 235, sannan ya sake komawa Biharul Anwar a mujalladi na 96 da 9, shafi na 651, sannan ya sake komawa littafin Kitab al-Arba'in, sannan ya koma littafin Kashful Ghumma da Al-Fusul Muhimma fi Ma'rifatil A'imma. Idan ya koma zai ga magana ce aka kawo ta daga shi Bakir ɗin da ya magana, Allah ya ji kansa.
Amin.
Al-Imamu Bakir aka tambaye shi dangane da yi mata obi kwalliya ya halatta, fa qala la ba'sa bi, sai ce babu laifi, mutum zai iya mata kofin sa kwalliya. Sai yake kada ala Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu sayyidahu, ai Abubakar Siddiq Allah ya tsara masa yadda shi ma yana mata kofin sa kwalliya. Fa qala, sai mai magana da shi ya ce, fa taqulu as-Siddiq, kai da kanka kana kiran Abubakar ka ce masa Siddiq? Qala, sai ya ce, fa wasa bata wastaqbala al-qibla. Sai al-Imam Ja'far Sadiq ya zaɓa ya tafi fuskanci al-qibla. Wa qala na'am, ya ce eh, na'am, na'am siddiqun, na'am siddiqun, na'am siddiqun. Sai da Ja'far Sadiq ya faɗa su uku. Sai ya ce, faman lam yakul lahu siddiqun fala sadaqa Allahu lahu qawlan fid dunya wal akhirah. Duk wanda bai ce ma Abubakar Siddiq ba, to kada Allah ya gaskata maganar sa, in ji al-Imam Ja'far Baqir, duniya da lahira. Sannan idan muka sake tashi muka yi magana, kaga shi ma yanzu kada Allah ya gaskata maganar sa, in ji Ja'far Sadiq, duniya da lahira, kuma Allah ba zai gaskata maganar sa ba. Sannan idan muka sake tafiya a cikin littattafan nasu, za mu ga al-Imam Ali Zain al-Abidin ɗaya daga cikin waɗanda suka faɗa suka ce suna cikin imamansu, idan suka faɗa ba sa yin kuskure. Yana zaune, wasu mutane daga Iraki suka zo, da suka zo daga Iraki, wannan ya zo cikin Kashin Gumma na Ilbili da Al-Fusul Muhimma da As-Sawarim da kuma littafin As-Sawarim da sauran littattafai da Al-Imama wa Ahlul Baiti da Ash-Shi'a fil Mizan. Ya kawo Jafar Sadiq, wasu mutane suka zo a wannan Ali Zain al-Abidina a gaban shi, faqalu fi Abi Bakar wa Umar wa Uthman radiyallahu anhu, suka zagi Abubakar da Umar da Usman. Falamma faragu min kalamihim, lokacin da suka gama maganar su, qala, sai ya ce lakum ala tukhbiruni, kuma na labari mana, antum al-muhajirun al-awwalun alladhina ukhriju min diyarihim, wai ku kuna daga cikin muhajir din da aka fitar da su daga gidajensu, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman fadlan Allah da yarda Allah, wa yansuruna Allah wa rasulahu, suka taimaki Allah da manzon Allah. Allah ya kalle su suna zaune gaban Annabi ya ce ulaika hum sadiqun. Ku da kuka zo kuna zagin Abubakar da Umar da Usman, dan Allah kuna cikin waɗannan mutanen? Qalu la, suka ce a'a, ba ma. Qala, sai ya ce wasu ku fa antumul alladhina tabawu qad wal iman min qablihim, ku ne waɗanda kuka zaunar da gidaje saboda imani, saboda kaza, kuka fifita ɗan uwanku musulmi akan buƙata ta duniya ko da kuna da ita. Qalu la, suka ce a'a. Qala, sai al-Imam Ali bin al-Abidin ya ce, amma antum qad tabarra'tum an takunu min ahli hadhain al-fariqayn, amma ku yanzu kun tabbatar ba kwa cikin ɓangaren muhajir, ba kwa cikin ansar. Sai ce wa ana ashhadu annakum lastum min alladhina qala Allah fi, da ba kwa cikin waɗanda Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, da ni da kai duk bayan su muka su. Aikin da Allah ya sa ni ya sa kafin Abubakar da Umar sahabbai shine ya ce yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Lokacin da ya gama sai ya ce wa mutane ukhruju anni fa la'alla Allahu bikum, ku tashi ku bani guri kada Allah ya muku albarka. Haka al-Imam Ali Zain al-Abidin ya faɗa. Da haka al-Imam Ali Zain al-Abidin ya faɗa, ya ce duk wanda ke zagin tawagar muhajir da ansar, wa ala ra'asihim Abubakar da Umar, to kada Allah ya masa albarka. Haka al-Imam Ali Zain al-Abidin ya faɗa. To yanzu da a da cewa kai kan ka ɗauko ƙarya kai musu wannan Ahlul baitin ne ko saba ma ahlul baitin. Kuma kafin lokaci na ya cika, da yawan mutane ba su sani ba, Jafaru Sadiq ba jikan Sayyidina Abubakar ne ta ɓangaren uwa, kamar yadda jikan Sayyidina Abubakar Sayyidina Ali ne ta ɓangaren uwa ma. A ina ne mabiya zai koyawa ɗaliban shi ce su zagi kakan shi? A ina ne? Saboda haka baka kawo dalilin komai ba. Saboda haka kuma masu hankali sun ji kuma za su yi hukunci. Kuma wannan addinin Allah ka tsare mu, Allah ka shirye da mu. Assalamu alaikum.
Wasatullah. To, minti 20.